Mutane za su fito daga daji su sa bindiga su harba mutane. Wannan duk ina da alaƙa da rashin ilimi da rashin gogewa da irin rashin muhimmanci da ɗan adam yake da shi a halin yanzu, musamman a wannan sashi na Najeriya. Irin wannan abubuwa, ina tabbatar maka, ba zai tafi ba, za a yi shi kamar inda ake yin sa a halin yanzu a waɗansu sassa na wannan ƙasar ba. In aka yi, za ka ga irin abubuwan da zai taso, domin su sun sa daraja a cikin mutanensu. Mutum ɗaya idan ka taɓa, za ka ga inda tsari zai taso, za ka ga inda mutane za su yi magana, ba kamar yadda muke gani a nan, kowa aka je kamar kaza aka buge shi, shikenan ya tafi. Shugabanni ba ma sa son ma a yi zancen ba ma za ka ce an kashe babanka ko an kama sirikinka ko an kama wani mutane a guri kaza ko an kashe shi ba. Shikenan, an yi, an yi, kowa ya tafi ya je ya ci gaba da harkarsa, sai kuma gobe ta yi an sake kama ko an sake kashe waɗansu. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke na rashin jin daɗi wanda mu muke.